Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bidiyon da na so a ce na fara yi bayan na dawo daga Saudiya shine magana da na ga ta ballo akan auren mutu'a, amma wani abu ya dawo da ni baya ya sa akan sai kamata na yi magana ƙwarai da gaske. Wancan zai zo daga baya. Ina fatan na yawa Dauda Kahutu Rarara adalci a wannan bidiyo da zan yi. Kamar yadda na saba, nake fata Allah ya taimake ni har wanda ya zagi nawa, in zan magana a social media ya zama adalci na faɗa bisa ga fahimta ta, saboda ko na mutu ya zama babu bidiyon da nake so a sauke shi. Wannan shine fata na. Ko zan ina jin haushinka, ko zan zage ka a bayan idanka, to ina so abin da zan kawo media bayan na mutu a ci gaba da kalla ya zama adalci ne, abin da na fahimta ne. Ko na mutu bana fatan wani ya sauke bidiyon. Wannan shine magana ta adalci. Mu kalli abin da Rarara ya faɗa akan Professor Isa Ali Pantami dangane da cewa ya iya da gida a Wuse, a Maitama, a kaza da sauransu. Wannan lalle iya na cewa Pantami ya yi kuɗi, ya tara dukiya, kuma albashinsa na minista ya yi kaɗan ya wannan abubuwan. Bari ma in ƙara wa Rarara cewa motocin da Pantami ke hawa akwai ta miliyan 100, akwai ta miliyan 150 a bayansa ta neman kwan ana neman bai da ita ana bin sa. Ko shakka babu albashin minista ya yi kaɗan ya wannan abubuwan. To amma mu zo mu kalli me wannan yake hukuntawa. Wannan ya hukunta cewa Pantami ya yi sata. Mu zo mu kalli abin a waƙi in gaskiya, a yanda rayuwa ta sunanta da zai iya faruwa. Ya yan uwa, Pantami mutumin da yake da ilimi na zamani irin Pantami, ka ajiye na addini a gefe, ya kai matsayin da Pantami ya kai. Dama yana da alaka da ƙasashen Larabawa irin su Kuwait ɗin nan, irin su kaza, irin za a kira shi ba da seminar akan kaza, harkokin mai, harkokin kaza, harkokin da ake da shi yan ƙanana iya samun miliyan 1, miliyan 2, iya dan zuba motar samai. Lokacin da ya zama minista, yanzu Pantami bai samu wata dama da za ta sa ya zama manyan harkokin da da bai isa a yi da shi ba yanzu ana yi da shi na halal. Abin da nake nufi, ni yanzu nake sai da gidaje, yanzu akwai wanda in zai sai gida na biliyan 10 a Abuja ba zai neme ni ba, ya raina ni. Amma yau idan gwamna ya min kwamishina na ƙasa a jihar Kano, harkokin da ban isa ai da ni ba a Nasarawa GRA da Abuja da Maitama, za a ringa sa ni cikin wani dillancin. In na kawo tallar gida ko kamfani ko kowace irin gini, za a yi da ni. Watakila ka ga la'ada da yanzu ina sai da kaya na miliyan 50, miliyan 100, za ga na shiga harkoki waɗanda a la'ada nake samun miliyan 100. Ka je Abuja ka gani, akwai waɗanda gidan da muke tallatawa na miliyan 150 kake ganin yayi tsada, akwai mutanen mu dillalai ne, a la'ada suke samun miliyan 100. Amma kai yanzu in ka tallata, duk mai naira biliyan 10 ya wuce ya kira ka, ka zo ku yi mu'amala da shi. Ko a gun ka yi ga tallar, sai dai ya zagaye ma a nemo lambar mai abin, saboda kai ba kai yi mu'amala da kai ba. Ni na san guraren da na tallata, manyan masu kuɗi suka gani, suka sa aka nemo musu lambobin masu abin, ba a biyo ta kaina ba, saboda duk mai sayan kayan biliyan 10 to ya san me wannan kayan. Ai duk mai biliyan 10 ya san me biliyan 10, baya buƙatar sai ya biyo ta kanka. Ban sani ko mutane sun fahimta. To yanzu Pantami lokacin da ya zama minista, kai da ƙiƙin ina ne da kake tunanin cewa a irin harkokin da ike kai da ƙasashen Larabawa da sauransu, da ma gida Najeriya, Abuja da Kwamba da ko ina, sanda ya zama minista, kana ganin harkokinsa da yake iya samun miliyan 1, miliyan 3, yanzu irin harkokin da yake ganin iyayen gidansu ne suke yi a cikin harkar, yanzu ba sai wannan iyayen gidan nashi sun koma kasansa ya zama shi ke yaga musu ba? Ban sani ba ko ƴan uwa suna fahimta ta. Wannan ne dalilin da yake nuna maka cewa in mutum ya samu babban matsayi, ba sai ya yi sata ba, ba sai ya ci haramun ba, kuma ya halatta ka gani da manya-manyan dukiyoyi da gidaje da motoci, kuma ta hanyar halal. Dalilin shine harkokin da da ba a yi da kai lokacin da ka zama minista, yanzu za a jawo ka a yi da kai, har ma sai ka ringa yanga, kuma na halal. Wannan kuma mutane sun fahimta. Na tabbatar wannan abin da nake faɗi, Rarara zai fi kowa fahimta ta, zai fi kowa gane gaskiya nake faɗa. Domin Rarara a yanzu matakin da Allah ya bahi na ni'ima da dukiya da arziki, na tabbatar hatta a mu'amala da ta gaisuwa, ba ta business ba, na san Rarara yanzu yana mu'amala da gaisuwa da zama guri ɗaya da mutanen da ada bai isa ya zauna da su ba.
Kuma yin sabgar kasuwancin da za a yadda a kullata da Rarara, na san Rarara ya san ya taɓa cewa ya taɓa yin zamanin da ada ba za a yi da shi ba. Ba sata yake ba, ba 'yan siyasa ne a Abuja. Dan ni yanzu duk dukiyar Rarara ba na kaddara cewa lallai ta hanyar 'yan siyasa ya je karɓo, yadda mutane suke tunani ba lallai zama haka ba. Yanzu akwai harkokin business ɗin da za a yi da Rarara, kafin ya kai wannan matsayin bai ma isa an yi zancen kasuwa yana gurin ba. Na tabbatar Rarara ya fahimci wannan abin da nake nufi gaskiya ne. To amma wannan irin san rai ne, wannan irin son zuciya ne yasa ba zan sa wannan mizanin akan wani na ba, amma kuma mizanin zai hau kaina. Yanzu dan Allah, abin nan da na faɗa zai kama hankali ko kuma bai kamata a ce zai yiwu ba? Irin ma'amaloli na business manya-manya da ƙasashen duniya wanda in an yi za a samu alheri, dan Allah kai da kake kallo na yanzu, guda nawa ka sani wanda baka isa a yi da kai ba? Na tabbatar kai ne kallo na daga inda kake a zaune, harkar arziki a kasuwar Kwari, a kasuwar Singa, a wajen canjin nan na Abuja, dan Allah yanzu harkar business nawa ne wanda ka sani kana da experience ɗinta amma baka isa a yi ta da kai ba? Dan Allah guda nawa ka sani? Kuma duk ƙwaya ɗaya in aka yi da kai zaka samu manyan kuɗi. Na tabbatar ka san su da yawa. To a yau kai ka sani ba kujerar minista ba, ana ma darakta a wani ofis ɗin. Wa'annan harkokin yanzu za ga ba cusa kanka kake ba, neman ka ake yi ka zo a yi da kai. Me yasa ba za ka yi kuɗi ba ka yi sata? To idan mutum ya zama daƙiƙi ne ko jaki ne ko kuma burinsa ya ci zarafin mutane, ya ci mutuncinsa, ya zage su, ya zama dabba ne butulu, ya zama ɗan akuya ne, jaki ne, to ba zai ma wannan adalcin ba. Kuma zai zo ya ɗora jakai dabbobi akan fahimta akasin wannan. Su kuma tun da dabbobi ne, jakai ne, 200 150 suke karewa, ba za su yi wannan tunanin da Abu Salma ya ba, su ce a'a, ai wani zai iya sayan gida a Nasarawa GRA. Yanzu ni kowa san ina harkar ƙasa. Yanzu idan Abba ya min minista a kwamishina, ba na harkar lamba ba, na ƙasa ba, kwamishina ko da na ƙauyuka ne, kowane iri ne, ko na ruwa, ba sai na yi bidiyo na tallata gidaje ba, amma za ka yi mamakin manya-manyan harkokin filaye da gidajen da ake yi da ni, wanda a yanzu ban isa a yi da ni ba. Idan na sai manyan motoci, na sai gidaje a Abuja, sai yanzu wannan kuɗin ofis ɗin na sata, wannan kuɗin ofis ɗin na sata. To ku da ku da mai gidanku, jakan ina ne ku? Dabbobin ina ne ku? Ku aladun ina ne da wannan kwakwalwar ba ku da ita? Kuma bayan kun gane abin da Abu Salma yake faɗi gaskiya ne, yana yiwuwa. In dai abin da nake faɗi ɗin nan ba zai yiwu ba, haka ba ne ba, ina rantsewa da Allah, in kun wayan min da kai zan yadda, zan yadda, zan yadda, zan sauka da kai. Ba wani lafiyayyen hankali ya san wannan ba za ta yiwu ba. To kawai Allah ya kamar da na faɗa, idan mutum jaki ne, alade ne, ɗan akuya ne, manufarsa ne ya zagi wasu, ya ci mutuncinsu, to a mizanin da zai ɗora a kansa ma sai ya ki ɗorawa na kusa da shi, saboda so yake zagi na kusa da shi. To wannan cikakken jaki kenan. To kuma dama jakai ga mu nan a cikin su. To amma abin takaici shine yara 'ya'yan talakawa waɗanda mashin suke hawa, waɗanda waya ake basu, data ma tana musu wahala, a sa su su goyi bayan irin wannan zaluncin. Wannan ba daidai ba ne ba.